Ni ɗalibin Turanci ne, amma me yasa idan Turawa na ƙasan waje idan sun yi magana da Turanci bana fahimta? Idan Bature ya kama ka, ma'ana kamar jami'in tsaro ya kama ka kana tuƙa mota, tambayan ka zai yi, "Malam, me kake ɗauke da shi a cikin wannan mota?" Yadda zai tambaye ka shine, sai ya ce maka, "What you got in there? What you got in there? What you got in there?" Idan zai faɗa kuma a hankali, yana nufin, "What did you got in there? What did you got in there?" Sai mu duba bambancinsu. "What you got in there?" Haka zai faɗa maka. "What you got in there?" Abin da yake nufi, "What did you got in there?" Me kake ɗauke da shi a ciki? Me kake ɗauke da shi a ciki? "What you got in there?" Me kake ɗauke da shi a ciki? Ko kuma "What did you got in there?" Me kake ɗauke da shi a ciki? A Najeriya kuma muna da sauƙin fahimta. Sai su ce maka, "Oga, what are you carrying?" Malam, me kake ɗauke da shi? What are you carrying? Me kake ɗauke da shi? Wanne ka fi fahimta? Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya, kuma ni naku ɗan uwa Aliyu Rilwanu da yake ƙara mana Turanci a yau da kullum. Muna muku barka da wannan lokaci, sai anjima.